Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbim. Babi na 20. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Lokaci ya fara tafiya, kwatsam sai ga Alhaji Sa'ad da Mama da Baby Fatima ya kawo su. Saboda mama da take neman mutuwa ita ma da damuwa da kunci. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ga jaririyar da ta kasa bawa Anti Maryam. Kuma ita ma ba za ta iya sosai ba saboda ciwo da manyanci. Don haka kusan ko da yaushe roƙonta ya kai ta ga Abdulaziz kafin ta bar duniya. Haka ma a kai masa yarsa ya gani, ƙila ya samu ƙwarin gwiwar da ake so ya samu ɗin. Zuwan mama da Baby Fatima ya ƙarasa rikita jikin Abdulaziz ɗin gabaki ɗaya, wanda komai ya dawo masa baya. Sai dai kuma a ranar da aka ajiye masa Baby Fatima a jikinsa har an cire rai daga samunsa. Sai gashi Allah ya sa yana da sauran kwana a gaba. Da haka likitoci suka ce a rinƙa kawo ta gabansa ko da yaushe. Alhaji Sa'ad ganin rayuwar Sayyid na neman mutuwa ya saka sai yanke shawarar saka shi a makaranta ya fara zuwa. Kana yana kulawa da Abdulaziz ɗin kuma. Don haka sai ya zamana bai da lokacin kansa, ko da yaushe busy yake. Mama ganin Abdulaziz ya saka nata ciwon warkewa. Don haka da ita suke jinyar abinsu. Wani cikin ikon Allah aka fara samun yadda ake so. Sai dai babu alamar zai taɓa komawa Abdulaziz ɗinsa na baya idan ya miƙe. Baby Fatima ce ta zamo sabuwar hasken idaniya da ta farfaɗo da rayuwarsa daga mutuwar da yake ta fatan kar ya tashi. Fatansa Allah ya ɗauki rayuwarsa ba tare da ya warke ba. Sai dai a duk lokacin da ya kalli bebin da ta ɗauko kamanninsa da umman nata, fuskar Ummita yake gani a cikin tata. Da haka ta zama hasken zuciya da rayuwarsa da ba zai iya ba. Da haka tunda tasa ƙaddarar a hakan ta zo, ita ma zai raine ta kamar yadda ya raini mahaifiyarta, ya inganta rayuwarta, ya ba ta gata da tarbiyyar da za ta rage masa filin da Ummita ta bar masa. Dan har abada wannan filin ba zai taɓa cikewa ba, kuma har ya bar duniya. Saboda Ummita ita ce rabin Abdulaziz Ayuba Lumba, kuma ta tafi. Don haka ta tafi da dukkan emotion da filin nasa. Babu abin da ya rage masa bayan fili a zuciya. Lokaci na tafiya, lafiya na samuwa a gare sa, amma duk wannan lokacin bai taɓa buɗe bakinsa ya magana ba. Su matan suna jiran maganarsa har suka haƙura, suna fatan samun lafiyarsa tukunna. A ranar da ya fara karɓar Baby Fatima da hannuwansa biyu, a ranar ne ya buɗe bakinsa ya fasa wani irin kuka mara sautin da ya girgiza mama da Said. Nan da nan suka shiga tashin hankali, gidan ya yi tsit. A ranar babu wanda ko ruwan gidan ya sha da daɗin zuciya da ɗaci, ƙunci ne ya cika ko'ina na gidan har dare bai fito ba. Ranar a wurinsa Baby Fatima ta kwana, wanda ita ma ta fara sabo da shi. Dan ba ta yi ma wayan sanin wane ne babanta a tsakaninsu ba. Duk da Sayyid ya sadaukar nuna mata yake yi Abdulaziz ɗin ne mahaifinta tun da ta fara wayo da girma. Saboda shekara 2 cikin ta uku ake magana. Sayyid da rayuwarsa sun sauya sosai a cikin shekarun nan saboda ɗawainiya da zamowa kamar shi ne shugaba a family ɗin. Yanzu haka ma ga huɗoɗin Abdulaziz da abokan aikinsa suke tafiyar da su sosai. Shi ne mai bibiyar su tun bai saba ba har ya saba. Ga karatunsa da yake masa wuya saboda rashin ƙarfin turancinsa. A haka ya ta fama har ya tsayi ya zama ɗan ƙasa, ya goge ya wanke ya koma Sayyid yanda suke kiransa. Mama ta daɗe da dawowa hayyacinta saboda ganin za a rasa Abdulaziz. Da haka ta miƙe tsaye suke gwagwarmaya har ya dawo kan ƙafafuwansa, ya dawo Abdulaziz. Wanda ya tashi daga wanda suka sani. Tun da ya warke bai taɓa buɗe bakinsa ya maganar rasuwar Ummita ba. Su ma saboda gudun janyo masa wani raɗaɗin da yake ƙoƙarin ɓoye masa a ransa. Hakan ya sa ba su taɓa tada maganar komai ba. Tun da yana ciwo, Said ya sha faɗa masa yadda ta rasa inda take a rufe da jana'iza da komai da komai. Bai fara fita aiki ba, bare yawon business, a gida yake aiki da laptop irin su conference call, meeting dai da sauransu. Jinyarsa bata saka arzikinsa ya tsaya ba, saboda babu abin da ya tsaya a ciwon nasa, ci gaba aka yi da business kawai.
Da haka arzikin yanzu yake take na baya. Da haka ya fara ƙoƙarin fitowa karɓar ragamar komai tare da sai da ya goge a harkar business da kwamfuta. Wanda ya wa karatun ƙurilla saboda kusan maye ne shi akan duk abin da ya saka wa a ransa sani. Da haka yake kamar wani maye akan karatunsa da aikin da duk ya shafi Abdulaziz Lumba. Falak Abdulaziz Lumba shine sunan da yake kiran ‘yarsa ‘yar kimanin shekara 6 zuwa 7. Wadda ta taso cikin gatan da ya wuce misali. Haka ma bata san tana da wani uban ba a duniya kaf bayan dadinta wanda take cewa best daddy. Said ya zama cikakken matashin da yake ji da ilimi da tsari, tare da zama final say ɗin Aziz AY Lumba, saboda zamansa personal person ɗinsa. A lokacin da baby Falak ta cika shekara 7, a lokacin suka bar Italy suka koma United States. Saboda rayuwar da ta zo wa Abdulaziz Lumba ta wani irin kuɗaɗen da yake tashensu, wanda yake zamowa abokin manyan mutane da ke ruling ƙasashe masu fawa da iko. Said sake kutsawa ya a cikin karatun da yake sake sauya rayuwarsa gabaki ɗaya. Yana komawa tamkar Black American. Mama ma rayuwarta ta koma tamkar ba ta zaman Najeriya ba. Don hutu da kwanciyar hankali ya ratsa ta tare da wata iriyar daula da asalin abin da ake cewa arziki. Falak ita ce abu ɗaya da duk duniyar nan The Great Aziz AY Lumba baya wasa da lamarinta. Don kuwa ko yawan tafiye-tafiyensa ita kaɗai ce take da iko da damar kiransa a duk lokacin da ta ga dama. Ko da kuwa yana tare da mutane masu muhimmanci baya ƙin ɗaga wayarta. Gashi sam ba ta taɓa normal call da shi idan ba video call ba. Da haka kusan dukkan abokan business nasa sun san bai da kamar ‘yarsa tal, kuma sun san baya haɗa ta da komai nasa. Kaf duniyarsa idan ba ɗaiɗaiku Najeriya ba, ba su taɓa sanin ba shi ne asalin mahaifinta ba. Kamar yadda ita ma bata sani ba. Sanin da Said uncle ɗinta ne da yake tsananin son da shi ma haka ita ma tana tsananin son sa. Babu aure a gabansa don bai taɓa tunaninsa ba bare kallon mace ma da zai iya auren. Duk da 'ya'yan manya an yi ta son haɗa family da shi. Haka ma abokan business nasa suna son haɗa family da shi, sai dai bai shirya hakan ba kwata-kwata. Babu tsarin hakan a rayuwarsa, 'yarsa ta ishe shi rayuwa. Shekarun da suka wuce da yawa ba iya familin Lumba suka sauya da samun sabuwar rayuwa ba. Har mutane da yawa da duniyar ma kanta abubuwa sun sauya ne da tafiyar kwanaki zuwa shekaru. Yara ƙanana sun girma sun zama 'yan mata, waɗanda ba a haifa ba ma an haifa, waɗanda ba su yi aure ba sun yi sun hayayyafa. Wasu sun samu ci gaba, wasu kuma sun samu ci baya. Wasu sun bar duniyar ma, haka ma wasu suna nan yadda suke. Sai dai tsufa da yake zuwa kamar yadda damuna da rani suke tahowa suna wucewa. Komai ya sauya a ko'ina na rayuwar da duniyar. Jannazat ta samu sauyin rayuwar da take cike da tattare da ci gaba, wanda ya zarce na komai a rayuwarta ta baya da ta zama tarihi gare ta da dukkan ahalinta. Iyayenta sun tura ta ƙasar da take da burin karatu, ta samo ilimin da ciwo ya hana ta samu. Rayuwarta ta sauya, kamanni da halaye da jiki da ɗabi'u da komai nata ya sauya daga Zainab zuwa beautiful classy Jannazat. Wadda take tashen kyan jiki da fuska da na zuciya da ta bambanta sosai da ta ahalinta. Akwai ƙauna mai ƙarfi da tsafta da take ji a tsakaninta da zuciya da take bugawa a ƙirjinta. Wani lokuta da dama takan ji kaɗaici yana tsananin rufe ta da kewar mai zuciyar, wanda har yanzu bata san wane ne ya bata ba. Saboda su Dad kwata-kwata sun sanar da ita wanda ya bata namiji ne, kuma ma ba a Najeriya yake ba, bai da kowa, maraya ne, daga Ghana aka samu. Da wannan aka hana ta neman koda family ɗinsa ne. Sai dai tana ji akwai ƙauna sosai tsakaninta da shi, wanda ko sunansa bata sani ba. Amma babu ranar da bata masa addu'ar samun rahamar Ubangiji a makwancinsa. Ammar Zad shine wanda zuciyarta take tsananin so bayan iyayenta, da kuma ƙauna ta ‘yan uwantaka mai so mai ƙarfi a tsakaninsu. Ammar san da yake mata ya take wanda take masa. Sai dai yana samun kansa a cikin matsanancin ruɗu da yawan lokuta saboda soyayya da take masa tafi kama da ta jini. Haka ma hakan nan yake jin ko da yaushe kamar bata gama zama tasa ba.
Da zuciyarta da kwata-kwata ba sa gane wani irin so take wa Abu. Amma dai ko yaya ne, tunda dai tana son nasa, ba shi da burin da ya wuce hakan. Aure kuma ba sa buƙatar roshin abubuwa, saboda a yanzu ta samu cikakkiyar lafiya. Samun iliminta shine komai, za ta yi karatu ta zama cikakkiyar mace fiye da yanzu. Familinta na cikin farin ciki da walwalar da ya fi na baya saboda samun lafiyarta. Komai ya daidaita a family ɗin nata, suna komai na business ɗinsu cikin ci gaba da samun ɗaukaka da kwanciyar hankali. Ba su bar Najeriya ba sun da suka dawo, sai dai Dr. Abraham da suka koma ƙasarsu. Duk da sun saba da Najeriya ɗin, amma suna yawan zuwa. Saboda har ko da yaushe Dr. Abraham ya riga da ya zama kamar shi ne mai asibitin. Amma Zadins kuwa kwata-kwata zuwa asibiti ya zama shafaffen tarihi a gare su. Tun daga lokacin da hakan ta faru. Don ko ciwon kai ɗayansu ya yi gida doctors yake zuwa ya duba su. Duk wanda ya san Zadins ya san zaratan mazan da ke family masu aji da lokaci tare da tsagwaron ilimi da aji. Mahir Zad ya zama kamar babban mutumin da yake hudda a cikin manyan mutanen da suka haife shi a matsayin abokanan business. Dan duk abokanan business ɗin iyayensa sun zama nasa abokanan. Wanda shi ne yake hudda da su, ko da kuwa da dad ɗin za a yi da Daddy Mahmud. Da haka matsayinsa da ƙarfinsa ya girma da girman da ake ba wa iyayensa. Ita ake ba su a gurin mutane da abokan business. A gida kuwa matarsa ta samu duk duniyar da take mafarki da burin samu, har ma ta wuce. In kuwa rayuwar iko da daular da bata jin ɓarna take yi. Da haka ta zama cikakkiyar Zadin ita ma, dama a zuciya ma ɗaya suke. Amma kuwa rayuwa biyu yake juyawa, ta zamansa Zad da kuma zamansa likita mai zaman kansa da duniya bata sani ba. Amma dai business ɗin iyayensu shine yake ciki sosai. Duk wani lissafin tarin dukiyoyi da uban dukiyar da suke da ita shine yake gudanar da komai. Sai ɓangare ɗaya bai cika zama ba. Yana hanyar zuwa gurin Janna wadda take Cyprus tana karatu a gidan Daddy Mahmud. Wanda yake jiran ta gama shi ma su tattaro su dawo Najeriya gabaki ɗayansu. Ammar kusan ya fi su Mahir kyau da ɗaukar ido, saboda mom ɗinsa ya ɗauko gabaki ɗaya wadda ta fi yayinta kyau. Duk da dai kusan dai duk kamanninsu ɗaya, don haka Janna take ganin a idanuwanta babu wanda zai kai Ammar Zad ɗinta. Salim Zad shine mafi zafin cikinsu da baya shiga sabgar family business ɗin. Yana da nasa business ɗin na kamfanin sai da motocinsa da ya buɗe wanda yake gudanarwa. Amma dai duka da sunan family ɗin ne, wanda dai kamar family business ɗin ne ya buɗe musu. Kuma hakan yana tafiya fiye da tsammaninsu. Da haka suka investing mugayen kuɗaɗe akan business ɗin kamfanin motocin. Sai dai akwai wani shegen da ya zarce tunaninsa akan business ɗin na motocin wanda Salim Zad ke tsananin burin aiki da shi. Sai dai hakan ya kasa samuwa, amma yana ƙoƙari akan haka. Mimi Zad kuwa hankalinta kwance yake tunda ahalinta suna cikin aminci da kwanciyar hankali. Ko ana samun yadda yake so. Da haka ita hakan shine farin ciki da burinta. Sai kuma auren Ammar da Janna da take ta fatan Allah ya nuna musu a yi. Saboda hakan nan take ji ba ta da nutsuwa idan ba a yi auren nan ba. Kuma gani take yi tamkar ba za a yi auren ba. Wani ta san Ammar na rasa Janna komai zai iya faruwa da shi saboda san da yake mata. A san da yake mata ya haɗu da trauma da take damun sai ya zama kamar pensioners. Disat da Daddy Mahmud kuwa duniya ta yi musu duk yanda suke so saboda suna juya rayuwa wanda suke santa. Allah ya ba su fawa da duk abin da suke so a rayuwar. Da aka ba su da matsalar komai sai rayuwa yanda suke so su da iyalansu. December 2024, Stalin City WS. Press Girls Number 124 Limbas Residence. Firdaus ce ta fito daga kicin ɗauke da glass bowls mai ɗan girma a hannunta. Kana ta nufi dining room tana ɗan kallon time na agogon da yake hannunta. Sannan ta kalli hanyar ɗakin Falak da yake hanya ɗaya da ɗakin Daddy ɗinta da yake gari. Da haka dai ya sa gidan yau babu doguwar hayaniya gurin aiki. Saboda matuƙar yana nan hutun gaske yake buƙata.
Saidi ya sha faɗa musu doka ce ba wai ƙa'ida ba. Dole ne a yi maintaining a kai. Dining ta shirya tsab wanda yake da girma, ta gama jira duk abin da ta san Abdulaziz Lamba yana ci a breakfast ɗinsa da na Falak. Wanda gata yi wa wani irin kamo kwata-kwata. Sai kuma abin da Said shi ma yake cimarsa. Mama kuwa yawanci breakfast ɗinta komai za ta ci ba ta da damuwa. Amma sai an haɗa mata da kunun gyaɗa da yake kamar ma na madara zalla. Tana gama shirya dining ɗin ta koma kicin ta kalli sauran masu aiki biyu ta tunatar da sunan da awa 2 za a fara shirin launching ɗin gidan. Duk da sun sani saboda sun ɗauki shekaru a gidan suna aiki. Amma ƙa'idarta ne ita kuma tana tuna musu ko da yaushe. Saboda a yanzu yawanci umarni ne nata sai kulawa da Falak wanda yake asalin aikinta mai muhimmanci kenan. Fitowa ta daga kicin ɗin ta nufo lafiyayyen falon gidan wanda yake tashi wani lafiyayyen ƙamshi mai haɗe da sanyin air condition wanda ya gama kama ko'ina. Dukiya ce take magana a gidan. Saboda komai luxury ne ko'ina kawai ga a gidan yake magana da classes. Tare da rashin hayaniya da kwanciyar hankali. Hanyar ɗakin mama ta fara nufa ta buɗe falon ta shiga, shi ma ƙamshi ne da sanyin AC ke tashi mai daɗi. Kai tsaye room ɗinta ta nufa tana sake duba agogonta saboda lokacin tashin Falak da take jira. Saboda yau weekend ne babu school, amma za ta fita school campaign wanda za a yi na yara. Don haka ta san sai ta lura sosai ba tare da ta ƙara wuce ta a yi daidai da fitowar dadinta ba. A hankali cikin nutsuwa ta miƙa hannunta ta yi knocking ƙofar ɗakin. Kafin ta buɗe tare da sallama a bakinta ta shiga tana kallon mama da ke zaune tana waya. Sanye take da doguwar rigar Kuwait mai kauri sosai da hula tana waya da Baba Alhassan da ya je Umara. Saboda baya jin daɗi sosai manyanci ya fara masa yawa shi ma. Cikin sakewa haɗe da girmamawa Firdausu ta ce, "Mama, ina kwana, barka da tashi." Gyaɗa kai mama ta ci gaba da waya, hannunta na nuna mata tarkacen kayan Falak da ta bar mata a ɗaki har da iPhone ɗinta. Wadda idan ta tashi bata ganta ba za ta iya ɗaga musu hankali a zo ana ɓata lokaci gurin lallaɓa ta kafin ta fita. Tattara kayan Firdausu ta fara yi tana dariya da cewa, "Mama, mutuniyar kike cewa a tattara kayanta a bar ɗakin ki da su?" Tana jin hakan za ta fara ihun ta ɓata da ke daman ta ce dadinta ne kaɗai mutum a gidan nan. Ƙarasa magana Firdausu dai tana dariya. Mama ma wayar ta gama amsawa ta kashe tana ajiyewa ta ce mata, "Daman wannan mai jajayen kunnuwan komai a gurinta ai ba mutum ba ne, ubanta ne kaɗai mutum. Mu da sauran mutane duk witches ne." Dariya Firdausu ta saki tana ƙarasa tattara ɗakin da yake fes ta ce, "Kai mama. Ke mama ta ce ai tunda kika haifar mata dadinta baki ƙarasa zama witches ɗin ba. Mu ne da witches ɗin. Da duk macen da take kallon mata daɗi ta ce witches ce ita ma." Oh, dukan bakinta na daina shi yasa ta daina faɗar hakan. Da kuma shi uban nata da yake biye mata. A haka take son ya ƙara rayuwar babu aure girma sosai yana zuwa masa saboda kawai ‘yarsa? Kawai saboda ‘yarsa ta ce ba ta son kowace mace ta raɓe sa? Shi ma wannan ƙaton ɗaya uban nata ya zama wani tuzuru mai zaman kansa babu auren. Tunda uban gidansa bai yi ba ko? Duk sai su ƙare a yawon duniya da aiki babu mata a rayuwarsu. Ni duk kin tado min ma da takaicinsu ma yanzu ana magana aljanar ‘yarsu ta fara ihu tana kuka.
Daɗi iya daɗi, sumbatu iya sumbatu a gurin oga. Hajiyata, kin gwada wannan sirrin mai taken cinnaka ko kuwa kawai labarinsa kike ji? Hajiyata, idan kina so ki samu oga a tafin hannunki, babu boka babu malam, to ki jarraba wannan sirrin mai taken cinnaka. Yana maganin sanyi, yana saka cikowar gaba, yana ƙara sha'awa, ga kuma ƙarin daɗi da kuma ɗanɗano. Sannan uwa uba yana matsi da kuma sauƙawa da mace ni'ima. Sirrinsa kuma mallaka ce. Kun san dai Hajiya Mira ta saba kawo muku zafafan mallakoki iri daban-daban. Ba na muku rantsuwa a kan kowace mallaka da na kawo muku, amma akan wannan sirri mai taken cinnaka zan iya rantse miki. Domin duk wata matsala da ta dame ki a gidan aurenki, mijinki ne kuke yawan samun matsala da shi, ko kuma kule-kulen 'yan mata yake yi, Ko kuma wata macen ce ta ɗauke wa mijinki hankali a waje? Matsala kuke samu da dangin mijinki ko kuma iyayen mijinki? Ki yi amfani da sirrin cinnaka, ki sha mamaki. In dai kika gwada wannan sirrin ba ki samu biyan buƙata ba, ki dawo in baki kuɗinki. Amma fa ina da sharaɗi, ba na ba wa mai kishiya. Ina da tarin mallakoki iri daban-daban wanda masu kishiya za su iya amfani da shi ba tare da sun cutar da abokanan zamansu ba. Amma ita wannan mallakar ba na ba wa mai kishiya, domin idan kika yi amfani da ita mijinki ya kusance ki, to tabbas zai iya rabuwa da kishiyarki. Kin ga kuwa kin zalunce ta. Hajiya Mira tana da sirrikan mallakoki iri daban-daban kamar su hatsabibiyar mallaka, mallaka mai sirinji, mallakar ƙarin kunama, mallakar mutuka raba, raƙumi da akala, shu'umar humra, shu'umar mallaka, bita zaizai. Kai akwai tarin mallakoki iri daban-daban. A ɗayan ɓangaren muna da magungunan ni'ima iri daban-daban, maganin matsi, turaren farin jini ga 'yan mata ko zaurawan da suke buƙatar mazajen aure. Muna da set ɗin mai jego da kuma set ɗin amarya. Uwa uba muna da maganin gyaran nono sadida, zuma da kuma gari, sannan akwai na haɗiya. Dukkansu kuma na gargajiya ne. Sannan akwai maganin ƙara ƙiba ga wanda suke so su cicciko ta ko'ina su yi ƙiba. Muna da maganin hips garanti, dukkansu kuma na gargajiya ne. Akwai kuma maganin rage timbi ko kuma ƙiba. Kai akwai sirrika daban-daban domin Mirabi Herbs, wato kamfanin Hajiya Mira, mata zalla yake kulawa da su. Da haka idan kina da wata matsala a matsayinki ta ‘ya mace a cikin gidan aurenki ne ko a wata mu'amalar rayuwa, ki garzayo Mirabi Herbs domin tattaunawa da Hajiya Mira da kuma samun shawarwari. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano, kan titin Zoo Road, Amana Plaza, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9. Sannan muna aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin: 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199, wato 07068558096, 08142800199.